Kaga mummunan hali, mummunan hali a ce ma maƙaryaci ko marowaci ko mai cin amana ko mai saba alkawari ko marasa da zumunta ko mai watsi da iyalansa ko wanda yake saba wa iyayensa ko wanda yake cin mutuncin maƙotansa ko wanda yake ha'inci da algus ko ɓarawo ko mai kisan mutane ko mai ci musu mutunci a social media. To ya ce wannan yana ɓata aikin duk da kai a Ramadana, kamar yadda in aka ɗebo kunu aka kwara akan zuma, shikenan zuma ta tashi daga aiki. To haka nan aikinka yake lalacewa in kana cin mutuncin mutane, in kana cin dukiyar mutane, idan kana shiga rayukan mutane. Inna dima'akum wa amwalakum wa aradakum haramun alaikum. Duk wannan aikin da kake ganin kayi, kayi sallah, kayi azumi, ka ciyar, kayi kaza, kayi kaza, to in baka kiyaye jinanan mutane ba, baka kiyaye dukiyar mutane ba, baka kiyaye mutuncin mutane ba, kwasa za a yi gaba ɗaya a basu.
Wata ka'ida ce cikin addinin Musulunci, shine alamatu qabulil hasana alhasanatu ba'daha. Alamar da take nuna ibada da kai Allah ya karɓa shine aga kuma Allah ya ƙara sauƙaƙe maka yin wata ibadar bayan wannan. Menene alkhairin da ake so musulmi ya yi bayan ya kammala wannan azumi na watan Ramadan? Shine azumi na sittu Shawwal. Abin da ake cewa sittu shine shida, Shawwal kuma shine wannan watan da ake ciki. Ma'ana ana so ka azumci kwanaki guda shida a cikin wannan wata na Shawwal. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man sama Ramadan thumma atba'ahu bi sittin min Shawwal kana ka siyamid dahar." Duk wanda ya azumin watan Ramadan, bayan ya kammala, sannan kuma sai biyo bayan shi da azumin muka guda shida a cikin watan Shawwal, Allah zai ba shi lada kamar ya yi shekara guda yana azumi. Wannan wata falala ce da baiwa da Allah maɗaukin sarki wannan al'umma.
Mataki na gaba, ka kiyaye ɗan uwa, kar ka zama kamar waccan mata da aka yi magana, mahaukaciya wacce sai ta saka komai sai ta bi ta warware shi. Wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'd quwwatin ankasa. Allah ce ku musulmai kar ku zama kamar waccan mahaukaciya. A wannan abu da ake nufi, kayi aiki kamar kyau, masha Allah, watan azumi abubuwa ga sunan, masha Allah, shi kenan. Kuma yanzu bayan azumi ya huce sai ka koma ba kula da azumi, ba kula da sallar farilla a jami'i, ba kaza, masallaci da maki yanzu babu taimakon marayu. Shi kenan, shi kenan, marayan nan, bawan Allah nan da talakawan nan, tsakaninka da su sai baɗi. Haba mana, buƙatar da kake ko yayanka suke su sai baɗi suke yi. Kullum fa kar ka mance yayanka suke buƙata. To ka ɗau marayun masu ba kullum suna buƙatar ka. Kai ma a matsayin ka nan mai hankalin kullum kake buƙata. To ɗauka talakawan da suke masu matsayi irin naka, su ba marayu ba ne, shekarun ka ma wani nasu, wasu shekarun su ma ya fi naka, ko kuma kafi su, su ma fa wannan buƙatar suna yi, kar ka mance da su.
Koya mana a Ramadan, an ce mu kiyaye sallah. Duk wanda ya je course a ma'aikata ya dawo, ina ce zai putting knowledge into implementation ne yayi. Zai implementing abin da ya koya a course ko? To yanzu an koya mana course ɗin zuwa jam'i, ni da ku da Allah ba koya mana ba. Wani wallahi tun da Ramadan ta shiga wallahi bai yi asarar jam'i ba. 30 ɗin nan cir, ba asubahin da bai yi a jam'i ba, ba azahar ɗin da bai yi a jam'i ba, ba la'asar ɗin da bai yi a jam'i ba, babu magariba da bai yi a jam'i ba, babu isha'in da wani yana nan kai a cikin ku ga kunan kuna da yawa a fuskokin ku. Wannan very good course, distinction. Amma shin wannan certificate da muka koyo na kula da sallah za mu ci gaba da yi, za mu ɗabbaka? Mun kame bakinmu a Ramadan. Mutum sai ga ya shagaltu da abubuwan alheri, karatun Ƙur'ani, magana arziki, baya magana banza. Shin wannan course da muka koyo na kame baki za mu ci gaba? Ko ko za mu bi Ramadan da certificate ɗinsa mu mayar masa? Shin kame baki daga giba, kame baki daga annamimanci, hasada, fushi, ƙiyayya, cin haram, zalunci. Wallahi malam, ko haram mutum yake ci, zaga in ya fita abin da zai buɗe baki sai ƙoƙari ya je ya lalumo abin da yake mai na halal ya kawo iyalinsa. Shin za mu ci gaba? Are we ready to continue? Ko ko dai za mu canja? Gashi nan dai a fili, za mu gyara ko za mu ci gaba da yi? Jama'a, mutane sun kasu kashi kashi akan azumin watan Ramadan. Akwai mutanen da suke damu akan alkhairi, suke da da'a. Sai azumin Ramadan sai ya zo musu, sai suka ƙara himma da ƙoƙari, suka ninninka ainihin ibada, suka maida Ramadan wata ganima ce rabbaniya, suka maida Ramadan wata kyauta ne ilahiyya, suka yawaita alheri, suka rungumi rahama da jin ƙai. Suka Ramadana haske ne bisa haske gare su. Mutane kashi na biyu, su kuma gaskiya mutane ne gafalallu.
Wancan mutumin naka gafalallen mutum ne, rafkane ne, bai damu da zuwa jam'i ba, bai damu da kula da me zai sa a bakinsa ba, bai damu da kiyayewa cin haram ba, bai damu da bai damu da bai damu da kaza ba sauransu. Yana cikin ahlu ghafla wa irad. Amma yayin da Ramadan ya zo sai ya canja, sai ya kama bin Allah, ya kama da'a, yayi azumi, yayi qiyamul laili, ya karanta alqur'ani, yayi sadaka, har ma da kuka a masallaci in ya tuno barnar da yake kafin Ramadan ta zo. Zuciyar ta samu tsoron Allah. Ana yin sallah, mutumin naka kamar ya miƙe, kamar zai miƙe, kawai sai ya juya kuma